Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo, inda a yau zan muku bayani da kuma yanka muku wannan wuya mai ɗauke da wrapper, wato wrapper neck, kuma open shoulder wrapper neck, open shoulder wrapper neck mun ba shi wannan suna. To amma dai kamin a fara kallo, su waɗanda yake ba su taɓa danna mana subscribe ba, to sai su je ƙasa inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, sai su taɓa subscribe ɗin nan da kuma alamar ƙararrawa, saboda na zo sabon bidiyo za a sanar da su. Wannan subscribe ko dannawa shi yake ƙara bani ƙarfin gwiwa yasa nake ci gaba da bidiyo. Kuma gashi yanzu kusan kullum sai na muku bidiyo na aza muku, saboda mi? Saboda ana yin subscribe. So a cigaba da dannawa, Allah zai ƙara zama ƙarfin gwiwa. Ƙila ma idan na ga abin ya ce ya kaɓu sosai, to zan ma ƙila muku bidiyo kullum, ya muku bidiyo guda biyu. Abin da ke buƙata dai kawai a danna subscribe da liking da kuma sharing duk a yi, shi zai ƙara bani ƙarfin gwiwa. To yanzu dai ita wannan riga da nace muku bayani, ita wannan gown ɗin, yanzu gashi na riga na gama, na riga na yanka gown pieces. Gashi na yanka, na haɗa, na gama komi, ban sa mata, ban yanka wuya ba, amma gashi komi na yi, na yi komi, har da bayan rigan ma gashi na haɗa, na yi komai, ban sa, amma ban yanka wuya ba. To saboda kusan dama open shoulder, idan open shoulder ba yanka wuya. So wannan bayanin da zan muku yanzu, ita ma wannan rigan kamar open shoulder ce, amma ba ta kai ainihin open shoulder ba. To farko bayan an riga an gama haɗa waɗannan gaban riga da bayan riga, kamar yadda ake yi na open shoulder, sai a ɗan mana tsakiyar ƙeta, a ɗan yi masa ƙeta ƙarama, sai a zo a aza daidai wajen ƙarshe wajen zip, sai a ɗinke, a haɗe shi kamar yadda yanzu zan yi. Kun riga kun iya haɗa waɗannan gaban rigar da sauransu, tunda ku na gown ne duk guda kun iya haɗawa, so ba buƙatar dole sai na ce na muku complete ɗin shi. So yanzu dai gashi kun ga na haɗa ita rigar, amma babu wuya ko? Kuma gashi ita wannan mai wannan ɗinkin, faɗin shoulder ɗinta inci 13 ne, 13 faɗin shoulder ɗin wannan. To yanzu zan yanka wuya. Saɓanin idan open shoulder ne, kun san ba a yanka wuya sai an sa hannu. So yanzu za a yanka wuya. Yauwa, zan yanka wuya saboda sai an haɗe gabaki, an haɗa rigar ne, an sa hannuwa, sannan za a sa wannan wrapper na wuya. Yanzu bayan an haɗe, sai a dawo da ita kamar haka, sai a saita. Yauwa, sai a saita ta kamar haka, sai a yi lanƙwasa ta kamar haka, a kuma lanƙwasawa. A lanƙwasa kamar haka, kamar yadda ni na yi ɗin haka. To sai a zo a yanka wuya. Shi wuyan mu sa zurfinsa, a tabbatar da ya yi seti, ya yi seti da kyau da kyau, ya yi seti ko ina bai kauce ba. To yanzu za mu yanka wuya. Shi wannan wuya mu sa zurfinsa, mu sa zurfin wuyan kamar daga nan, mu sa shi kamar inci 3. Mu sa inci 3 da rabi, kai da ka rabi. Yauwa. Ga inci 3 nan. To sai shi kuma wuya. Wuyan ga duka na ce muku wannan faɗin kwata 13 ne ko? So shi ba za mu auna ba. Shi kawai za a kwatanta ne. Za kaɗan za a bugawa kaɗan, kamar misali kun ga daga nan. Kun ga daga nan gashi ɗan kaɗan na buga. Kawai sai a yanka, a dai fitar da, a dai ko amma za mu dai. Gashi ɗan kaɗan kamar haka. Gashi nan kamar kamar haka, ɗan kaɗan, ɗan kaɗan dai, ɗan kaɗan na rage. Ko shi ma wajen sa hannun, wajen sa wrapper ta sama za a fitar da shi. To sai a zo a yanka. Kar dai a yanke gaba ɗaya.
To kun gani gashi wannan kama open shoulder ne, amma ba open shoulder bane. So kun ga shi wannan, kun ga da nace muku abu ɗan kaɗan, kun ga ɗan kaɗan bari ko gashi nan bai da yawa, ɗan kaɗan a hama babu. Wajen sa hannu za a fitar da shi. Yanzu bayan yanka wannan, kun ga sai a auna inci nawa ne, inci nawa an ka cire wannan wuyan faɗinsa bayan an yanka shi, sai a auna a kamar haka, kamar haka. Kun ga wuyan ya koma inci 14 kenan. Wuyan ya koma inci 14. Gashi wannan faɗin wuyan kenan, faɗin wuyan ga kamar haka, in kai haka shi ya bada inci 14. 14 da ɗan ɗiga. To yanzu bayan an yi haka, da an yi hakan ganan, to shi kenan sai a haɗe rigar, a haɗe riga, a haɗe shi ɗinta, sai a sa hannuwa. Idan aka sa hannuwa, to sai mutum kuma da bayanin yadda za a yanka wannan ta sama ya sa ta. Yanzu zan sa stop ɗin bidiyo, sai in haɗe nan, tunda kun iya haɗewa, in sa hannuwa, tunda su ma kun sa hannuwa. Yawwa, duk zai muku bayani. Amma wannan hannun na wannan riga ba ainihin irin wancan hannun zan yi ba, ba ainihin irin wannan hannun zan yi, saboda ita ba su, zan yi hannu na yadi. Ga hannu yadi ma na riga na yi shi, kawai sai zan yi. So amma yadda ake yanka wannan hannun, yadda ake yanka shi, haka ake yanka shi ma wancan hannu. Sai dai kawai bambancin su, shi bai tsawon wanga ba, amma yadda an ka bi an ka yanka wanga hannu, kun ga shi wancan, shi wanga tsawon shi gashi kamar 23. To shi kuma wancan gaba ɗaya tsawon shi bai wuce inci 15 na ƙasa. Step na farko kuma sai a zo daga nan, a zo daga nan, nan sama, sai a auna inci 15. Shi ya tsawon hannu na ƙasa. Tsawon na ƙasa kenan, kamar daga nan kenan, sai a yanka nan. To amma kasa ana son ya faɗi, to sai a auno daga nan. Daga nan sai a auna inci 15. Kamar daga haka, sai a yanka hamata da nan, a yanka hamatan shi. Ya yanka hamatan, sai na biyu shi kuma sai a ɗan ɗago a sa shi kuma kamar inci 10. Wanga inci 15, shi kuma na sama inci 10. Shi ma kamar yadda aka haka za a yi shi. So wannan shine bayanin hannun, amma ni wanga hannun mata bayanin wancan hannun. So yanzu zan sa pause. To yanzu gashi na haɗe ta rigar. Kun gani? So yanzu za mu yanka ita wannan rafa, ko bari in sa hannu, zan sa hannu yanzu. Zan sa hannu kamin a sa ita. Idan hannu ba sai an taɓa nan wajen, ba sai an yi ma shoulder tattara ba. A yanka shi daidai yadda zai isa ciki cif, babu tattara shi hannu.
Gaskiya ne, sai na aiko gobe da safe. Tafiya muke.
To yanzu gashi na gama sa hannun duka biyu. Gashi na gama sa hannu duka biyu. Kun gani ko? Na gama sa hannu. Yanzu za mu yanka ita wannan rafar ta nan. Yawwa. Yanzu ga ƙyallen da na tanada dama wanda zan yi da shi. Kamar yanzu atamfa tana buɗe. To kamar haka za a ninka atamfar kamar haka. Kamar dai ita ma kamar yadda ake naɗa idan za a yanka irin wancan hannun. To haka za a naɗa shi. Gashi kamar haka. A naɗa ta kamar haka, kun gani? Kun gani, sai a naɗa shi. A naɗa shi wannan ƙyallen kamar haka. Inda za mu auna kowane gehe, to kun gani ga nan tsawon nan 22, nan ma 22. To yanzu za mu fara fitar da round na shi wannan hannun. Yanzu kamar tun da na 22 na ko, sai mu sa 21 saboda mu samu shape mai kyau. Mu sa shi wajen hidda round, mu sa 21 and a half. Sai mu tsakiya, mu yi alama nan. Nan ma shi ma mu masa alama 21. 21 and a half. Shi ma nan 21. Sai a ɗijo a ja layi na round kamar yadda ake yanka irin wancan hannu. So kun ga shi.
Na yi shi wannan layin na round, sai a zo a fitar da round ɗin wannan wrapper ɗin. Kun ga shi? Kun ga yanzu mun buɗe wrapper, kun ga wannan mun yanka ta, kun ga ko? So amma ta yi yawa ƙwarai da gaske. Ya za a yi mata daidai? To idan ba ku manta ba, wuyan mu da muka yanka inci 14 ne ko? Yawwa. To sai a zo kawai a yi haka. A fitar da girman wuyan kamar haka. Kun ga girman wuyan. Wannan shine girman wuyan da muka yanka. Ga girman wuyan nan. Kun ga ya tsawo. To idan da za mu fitar da shi daidai, to zai yi kaɗan kuma. Saboda me? Saboda matsalar wajen zip, tunda sai an sa wajen inci guda kamar haka wajen zip. To ya za mu yi? Sai mu zo mu ƙara buɗe wuyan kamar haka. Mu ƙara shi kamar half inches ko inci guda. Mu ƙara buɗe wuyan kamar half inches ko inci guda. Kamar haka. Ga ainihin girman wuyan, sai mun ƙara nan. A ƙara shi haka, a sa half inches. Kun ga wannan ƙyallen ya yawa. To sai mu zo mu ɗebe, ko yanzu mu fara mu yanka. Yanzu gashi na yanka. Yanzu wannan shine wuya. Gashi, wanga shine wuya. Kuma wannan wrapper ita ce wrapper da ake wa skirt, skirt wrapper. Wannan wrapper da na yi haka ake yanka ta. To sai mu zo mu ɗebe tsawon wannan da muke so, tsawon wanda muke so nashi, shi za mu ɗebe. To muna son shi inci 5, inci 5 muke son shi, tsawon shi gabaki ɗaya inci 5. Sai a zo nan a yi alama inci 5, a yi ƙeta. Nan ma tsakiya a yi alama ta inci 5. Nan ma ƙarshe a yi alama ta inci 5. To sai a zo shi ma a ja layi kamar haka. Ga layin na ja. Kawai sai a zo a yanka shi ma. So wannan ita ce wrapper da muke so, ko? Ita ce wrapper da muke so ta wannan wuya. Ita aka ta kuma haka. To wannan za a yi mata landing. Ya za a yi mata landing? Idan akwai isa atamfa kamar wannan, kawai sai a koma azawa kamar nan, a koma azawa kamar haka. Sai a yi mata landing. Idan kuma babu, ana iya neman landing a mata landing. Amma ni kawai zan mata landing da wannan ne. Yanzu ga ita wrapper na riga na gama yanka. Wadda ita ce wrapper na riga na gama yanka ta. Kun ga sun duk kun riƙe awon ko? Ba ku mance da awon wani abu nan ba. To sai a zo a buɗa a yi mata landing. Yawwa, gashi na mai da ƙyallen daidai yadda zai hau wannan, sai a yi wrapper, sai a yi mata landing. A zo a ɗinka. Sai a zo a firgita a ɗinke ɗinkin da an ka yi ta gehen ciki, za a ɗinke ta gehen ciki saboda ta kwanta da kyau da kyau. Daga nan kuma sai a kunna iron. To ana gama ɗinkawa sai a goge saboda ta kwanta. Kar dai a manta da Allah a danna min subscribe da kuma liking da alamar ƙararrawa. So yanzu gashi na gama mata landing, na take ta kuma. Ita wannan wrapper ɗin ta wuya. Yanzu dama na kunna iron, zan goge saboda ta kwanta. Na gama gogewa, sai in zo in take ta tare da ƴar uwarta ƙasa. Gashi na gama takewa, sai in zo in seta ta koma ainihin ta farko da na yanka. Wannan ma idan akwai landing babu atamfa, so duk ba za a buƙaci wannan ba. So yanzu gashi na gama Na gama ita rafan landing. Kun gani? Yanzu inda za a yi mata haka tsakiya, kun gani? Kun ga yadda ta koma ko? Nan tsakiya. Haka. So yanzu dai za mu laƙa rafan, za mu laƙa ta yanzu, za mu laƙa ta. Yanzu ga shi yanzu tsakiya haka da ai mata haka, rafa ta wuya. Sai a zo a ƙyata nan. A zo a yi ƙyata. To sai a ɗauko rigar. A ɗauko rigar, bayan an riga an haɗa ta, sai a fake wajen zip. A fake kamar haka. Sai a zo nan tsakiya. Nan tsakiya, tsakiyar breast cup ɗin kamar haka, a fita nan, sai a yi ma nan ƙyata shi ma tsakiyar, kamar yadda aka yi ma wancan. To, kasancewa ku masu koyo, to zan fara daga tsakiya in juyo kuma, saboda ahin da bikice da ciki za a azawa kamar haka. Daga ciki, daga ciki za a ɗinka, sai a birkita kamar haka, kamar haka da na yi. Ita kuma rafa sai a duba bikicenta, a ɗinka ta kamar haka ita kuma. Kun ga rafa ga nan, nan da bikice, nan a bikice, to kuma shi a sama. Idan aka gama ɗinka sai ta koma ciki. Ga yan daidai ƙetaninsa, ga daidai ƙetanin. Sai a zo a ɗinka. Idan an zo wajen hannun, shikenan sai a rafa ta hau saman ɗan inda an ka bari, ɗan kaɗan inda an ka bari. To sai rafa wajen hawa wajen ɗinka sai ta haye shi. Ya zamana cewa ya tashi daidai, daidai satin ɗin. Daidai satin ɗin. Kun gani ko? Gashi yanzu yadda na auna ɗin nan, gashi nan ya taho daidai, daidai wajen zip. Daidai wajen zip ya tsaya. To sai a zo kuma a birkita shi ma nan, sai a kuma daga tsakiyan kuma again. Shi ma sai a kuma ɗinkawa. So yanzu gashi na gama haɗe ta rafan, sai a zo a ɗan yanka yankan ɗan kaɗan da ake yi, saboda gabaki ɗayan shape ɗin ya fita da kyau da kyau yadda ake so. Saboda shape ɗin ya fita. Sai kuma a hankali kar a yanke ɗinkin da aka yi. To bayan an yi wannan kuma sai a zo kuma a take, a take nan kamar haka, sai a ɗinka a take shi ƙere ya haɗa shi ta ciki. Yanzu gashi na gama takewa. To bayan an yi haka, sai kawai a yi mata haka. Sai a yi haka, da yankin ta dawo, ta dawo, ta dawo sama kenan kamar haka. Sai a zo a take nan ƙere, a take shi saman, saman, saman cikin zip. A take guda, gefe guda, shi ma nashi. Ko wani gefe a take. Bayan an tattake ɗin nan, sai a birkice rigan. A birkice, a kuma haɗe wajen zip ɗin. Shi zip ba a sa shi gabaki ɗaya, sai an gama ɗinki. Sai an gama ɗinki ne za a sa zip ɗin gabaki ɗaya. Gashi yanzu kuma sai a birkice rigan, a birkice ta, sai a haɗe wajen zip.
Kika wucewa zan yi.
Sai da safe ina nan da su.
Yanzu gashi na gama haɗa ita wannan wrapper ɗin. To kun gani ko? Gashi na gama kwata-kwata, na gama. Kun ga yadda ita wrapper ta yi? Kun gani ko? Yanzu da an sa ta, za ta ba da ma'ana kamar yadda yake a wannan hoton. Yanzu kun gani, gashi na gama. Yawwa, da akwai buƙata a zo nan tsakiya a ɗan yi ɗan dot na ɗinki. A ɗan yi ɗan dot na ɗinki dai tsakiya.
Assalamu alaikum. Ina wuni? Da Allah wannan
bane. To, yanzu gashi na yi shi wannan dot ɗin. Gashi na yi dot ɗin tsakiya. Kai, gaskiya dot ɗin bai ba da ma'ana ba, zan walwale shi. Dot ɗin gaskiya bai ba da ma'ana ba, zan cire shi. Na ga bai kwanta ba kamar yadda ya kwanta ɗazu. Gashi na cire shi yanzu, na cire dot ɗin. Ko kuma ƙila ya yi sama ne. To da akwai buƙatar dai misali kamar haka dai, a ɗai ɗan dot irin nan guda, nan guda, nan guda, a ɗan yi shi haka. Idan an ga ba da ma'ana ba kawai a bar shi haka. Tunda in an sa rigar ma zai tanke ne. To yanzu dai gashi na gama. Idan da hannu twist, inda irin wancan hannun ne, to hannun zai tsaya bakin nan ne. Sai na biyu shi kuma nan. To yanzu na gama da wannan riga, na gama wannan kwala, kun ga baya. To shi ma, shi nan baya kun ga ya haɗe cikin zip. To, na gode ƙwarai, sai mun sake haɗuwa a cikin bidiyo na gaba. Da Allah kada a manta a danna mini subscribe. Yawwa, idan an danna mini subscribe da kuma liking. Na gode ƙwarai, sai wani bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.